Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma sanar da ku halin da duniya take ciki, musamman dangane da wannan cuta ta mashaƙo ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar kullum 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya ni kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba. Kamar kullum muna tare da shugaban wannan gidan talabijin, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Dahiru, barka da dawowa hutun wato weekend.
Weekend, eh, masha Allah.
Kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, muna kuma tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan zaure.
An Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkanmu da rana.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da kamar yadda na faɗi tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace rana domin faɗakar da ku dangane da halin da duniya take ciki, musamman akan wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. A cikin shirin namu na yau a Litinin 1 ga watan 6 shekara ta 2020, za mu fara kawo muku bayanai ne dangane da halin da duniya take ciki ga baki ɗaya, musamman alƙalumma adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta da waɗanda suka rasa rayukansu da kuma adadin waɗanda a halin yanzu suke fama da cutar da kuma waɗanda ma sun samu warakar wannan cutar. Malam Abubakar, bari in fara da kai kamar kullum. Me ake ciki a duniyar mu ta yau wannan ranar?
To, man Ɗahiru, masu kallon mu, mun ɗauki wannan alƙalumman ne da misalin ƙarfe 10:40 na safiyar yau. Abinda alƙalumman suke nuna a halin yanzu, waɗanda suka kamu da wannan cuta a faɗin duniya tun ɓullatta, yanzu adadinsu ya kai 6,287,449. Sai waɗanda suka rasa rayukansu a halin yanzu yawansu ya kai 374,324. Sai waɗanda suka warke, ya adadinsu ya kai 2,858,365. Sai kuma in aka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, waɗanda ke ɗauke da ciwon yanzu yawansu ya kai 3,054,760. Sai waɗanda ke cikin magiyar ciwon yanzu haka su ne 53,449.
To waɗannan su ne alƙaluma na halin da ake ciki
a duniya baki ɗaya.
Sai in biyo da ƙasashen da Kan gaba.
suke kan gaba. Ta baki Malam Ibrahim ya ce masu riƙe da kambu.
To a halin yanzu dai har yanzu America, kamar yadda muka yi wancan satin da ya wuce, har yanzu America ita ce ke kan gaba da mutum 1,837,170. Sannan tsakanin jiya ko kuma jiya zuwa yau ba a sami rahoton sabon kamuwa ba a ƙasar ta America. Sannan ba su ba da labarin kuma wani ya rasa ran shi ba. To yanzu haka waɗanda suka dai rasu a ƙasar ta America yawansu ya kai 106,195. Sai kuma waɗanda suka warke yawansu 599,867. Sai Brazil ita ke bi ma America. Ita Brazil an nuna cewa mutum 143 sun karu da waɗanda suka kamu da ciwon.
Daga jiya zuwa yau
kenan. Daga jiya zuwa yau. Sannan an samu ƙarin mace-mace kuma na mutum 27 a Brazil ɗin, wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar tun ɓullarta zuwa yanzu 514,992. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu 29,341. Sai waɗanda suka warke 206,555. Sai Rasha. Har yanzu dai Rasha tana nan da waɗanda ke ƙara kamuwa da ita wannan cuta, domin tsakanin jiya zuwa yau mutum 9,035 sun kamu da ita wannan cuta.
A ƙasar ta Rasha.
A ƙasar ta Rasha. Wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 414,878. Sannan mutum 162 sun rasa rayukansu tsakanin jiya da yau zuwa yau, wanda ya kawo kuma yawan waɗanda suka rasa rayukansu zuwa 4,855. Sai waɗanda suka warke yawansu ya kai 175,877. Sai Spaniya, wato Spain kenan.
Wadda ita ce ƙasa ta huɗu a cikin jerin
ƙasashen. Ita ce ƙasa ta huɗu, eh. To ita kuma yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 286,509. Sai waɗanda suka rasa rayukansu 27,127. Sai kuma waɗanda suka warke 196,958. Sai Birtaniya, wato United Kingdom kenan.
Wato ƙasar Ingila.
Eh, su kuma yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 274,762. Sannan sun rasa mutum 38,489. Sai Italiya, Italy kenan. A Italiya yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 232,997. Sannan mutum 33,415 sun rasa rayukansu. Sai kuma mutum 157,507 sun sami sauƙi sun koma gidajensu. A halin yanzu India da France da Germany da Peru da Turkey da Iran sun haura 100,000 waɗanda suka kamu da ita wannan cuta a ƙasashen. Sannan kuma kawo yanzu, sorry, tsakanin jiya zuwa yau waɗanda suka kamu da ita cutar faɗin duniya baki ɗaya, yawansu ya kai 28,199.
Sabbin kamuwa kenan.
Sabbin kamuwa. Sannan waɗanda suka warke kuma shi ma faɗin duniyan baki tsakanin jiya zuwa yau, yanzu yawansu ya kai 627.
A waɗanda suka warke ko waɗanda suka rasa rayukansu.
Rayukansu.
Na'am. Tsakanin jiya da yau sun kai 627. To madalla Malam Abubakar.
To kaji abin da ake ciki kenan.
To kafin mu tsallaka ga nahiyar Afirka, bari in dawo wurin Malam Ibrahim. Kaji abin da alƙaluma na yau Litinin 1 ga watan 6 shekara ta 2020, me za ka ce mana akan wannan?
To, kamar yadda alƙaluma suka nuna, ana samun sauƙi musamman a mazubi na duniya. Idan ka duba, tunda an ce ƙasar Amurka ba a ba da rahoton mutum guda da ya kamu da cutar ba tsakanin jiya da yau, ko kuma wanda ya rasa ran shi tsakanin jiya da yau a sabili da ita wannan cuta, ya nuna cewa abin ya fara sauƙi ko a can ita ƙasar ta Amurka. Sannan idan za ka tunawa, yau kusan kwana na 5 kenan ana wata zanga-zanga a Minnesota, jihar Minnesota da ke ƙasar ta Amurka, A sabili da kisan wani baƙar fata da wani ɗan sanda ya yi, wanda kuma mutane suka fito fili suna zanga-zanga. Idan ka dubi yadda aka yi cincirindo ana wato kone-kone da duke-duken juna, za ka ga cewar lalle akwai matsala.
Sosai.
Maganar bin dokar ba da tazara tsakanin jama'a Bata.
bata.
To amma gashi an yi kwana 5 yau.
Duk da haka.
Duk da haka za ka ji cewar babu wani mutum da an ka ce an samu rahoton ya kamu da ita. To kaga lalle ya nuna cewar akwai sauƙi, ko kuma ana samun sauƙi a ƙasar ta Amurka. A Italiya, in ka duba zubin, ko kuma in ce dai sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, shi ma ana samun sauƙi, duk da cewar yanzu an kai ga mutane miliyan 6 da suka kamu da wannan cuta. To abin dai da sauƙi.
Da sauƙi. Bisa ga bancin ma ƙasar Rasha, wadda kaga ga alƙaluman nan ya nuna tun ko tsakanin jiya da yau akwai sama ga mutum 9,000
yawa da suka waɗanda suka kamu da wannan cuta. To kaga ita ce kawai za mu ce abin ya sake dawo mata, don kwanan baya ma ya ɗan fita.
Ya ɗan sauƙi haka, tunda tana mazubi na biyu ta dawo na uku.
Yawa, to ka gani, to za ka ga cewar lalle ana samun sauƙi, kuma ga alamu yawan adadin da ake samu na ƙaruwa masu ɗauke da ita wannan cuta, watakila saboda ƙarin yawan abubuwan da ake gwaje-gwajen mutane da kuma ainihin wato yadda ita wannan cutar take yaɗuwa a tsakanin al'umma. Wannan shine watakila dalilin da ya sa wannan adadin yake ta ɗagawa na waɗanda suke kamu da wannan ita cutar ta coronavirus. To Allah ya tsare.
Amin, amin, amin. To Malam Abubakar, sai mu
tsallako mu ci gaba da yawa. To a nahiyar tamu ta Afirka, a halin yanzu waɗanda suka kamu da cutar nan tun ɓullarta, yawansu ya kai 146,794. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu yawansu ya kai 4,223. Sannan waɗanda suka warke yanzu haka yawansu shine 61,773. Sai kuma waɗanda ke ɗauke da cuta yanzu su ma, kamar in ka ɗebe rasa rayukansu da waɗanda suka warke, yanzu haka a nahiyar ta Afirka mutum 80,000 ne da 798 su suke ɗauke da ita wannan cuta.
waɗanda suka warke, su suke
Sannan kamar na ƙasashen duniya baki ɗaya, a nahiyar Afirka akwai ƙasashen da suke riƙe da ragamai su ma. Yanzu haka cikin ƙasashe kamar guda bakwai da muka ɗauka, Afirka ta Kudu ita ke kan gaba da mutum 32,683. Sai mai bi mata ita ce Masar, wato Egypt kenan, da mutum 24,985. Sai Najeriya da mutum 10,162. Sai Algeria mutum 9,394. Sai Ghana da mutum 8,070. Sai ƙasa ta ƙarshe ita ce Morocco da mutum 7,807. To kaji halin da ake ciki kuma kenan a nahiyar ta Afirka.
To madalla Malam Abubakar, kafin mu karkare tabarmar wannan shirin, idan da lokaci za mu sake dawowa gare ka. Kafin mu shigo ƙasar mu Najeriya, lokaci ne da ya kamata mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu koma ga Malam Ibrahim domin jin halin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Shin mantaleta zai iya yi maku maganin cutar coronavirus? Kila kun ga wani bidiyo wanda yake zagayawa wanda shugaban ƙasar Gini Alpha Conde ya shawarci mutane da su rinka shafa mantileta a hanci, sannan kuma su rinka shan ruwan zafi, inda yake ikirarin cewa yin hakan zai masa maganin cutar coronavirus. Amma wannan ikirari nashi sam ba gaskiya ba ne. Masana a harkar lafiya sun ce yin hakan ba za ya iya yi maka maganin cutar coronavirus ba. A irin wannan lokaci mu tabbatar cewa muna sauraron shawarwarin masana a harkar lafiya domin kula da lafiyar jikinmu. A wasu birane ana zaune a cikin gidaje domin gwamnati ta sanya dokar hana fita. Akan samu matsaloli tsakanin ma'aurata saboda irin zaman da ake yi. Mu tabbatar cewa muna ba wa juna tazara da kuma damar keɓancewa domin kula da al'amuransu ba tare da mun tunzura su ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun takaitaccen rabin lokaci.
Kadda a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku halin da duniya take ciki, musamman dangane da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Kamun mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, lokaci ne da ya kamata a ce mun shigo Najeriya domin jin halin da ake ciki. Malam Ibrahim, ga ka ga masu kallon mu.
To madalla Ɗahiru, masu kallon mu barkanmu da warhaka. Amma kamin na shiga cikin wato alƙalumman Najeriya, zan so ka bani dama don in ɗan yi tsakaci akan alƙalumman nahiyar ta
Nahiyar ta Afirka. Gaskiya ne, Malam Ibrahim. To bismillah.
Wato an ba da ƙididdiga cewar a rana ɗaya nahiyar ta Afirka an samu mutane 6,000 da suka kamu da wannan cuta a rana ɗaya.
A rana ɗaya.
Wanda yake kaga wannan abin tashin hankali ne a ce mutum 6,000 sun kamu a rana ɗaya. To wannan adadin gaskiya akwai ban tsoro.
Akwai ban tsoro sosai.
In ka duba za ka ga cewa Najeriya ita abin nata har ya yi azarbaɓi, har ta kai na uku.
Yanzu ba. Tun tana mataki na 10 yau har ta dawo ita Tun bata shigo ciki ba, ƙwarai da gaske.
Tun ma bata shigo ciki ba. Yau har ta shigo cikin waɗanda Ta buge waɗanda ta samu.
Ta buge waɗanda ta samu.
Kwarai da gaske.
Wato yanzu tana da adadin mutanen da suka yi 10,000. To kaga wannan abun akwai ban tsoro matuƙa. Sannan akwai kuma wata ƙididdiga da wato hukumar kula da abinci ta duniya ta wallafa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, take cewa wato mutanen yankin Sahara a Afirka, kimanin mutane miliyan 33 za su shiga halin ni'yasu wajen abinci da harkokin yau da kullum da kuma wato walwala da jin daɗi, sabili da irin halin da za a shiga na talauci. To wannan ita ƙididdigar aka fita da ita, kuma wannan ma ya ƙara ƙarin tsoro da fargaba a cikin wato al'ummar nahiyar. Akwai kuma hasashen da aka yi na cewar za a samu wato ambaliya ruwa a sassa daban-daban na nahiyar ta Afirka.
Ko a Najeriya an nuna haka.
A Najeriya ma za a samu, wanda yake wannan babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasa, ga tattalin arzikin nahiyar ta Afirka da kuma tattalin arzikin mutane.
Da ma su kansu.
Kuma wannan bai rasa nasaba da irin matsalolin da ita wannan cutar ta coronavirus ta haifar a nahiyar ta Afirka.
Kuma dama ai Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa mutum miliyan 60 ne za su shiga wannan halin ƙaƙa na kayi ɗin a faɗin duniya baki ɗaya. To kaga yanzu a nahiyar Afirka muna da fiye da rabin matsala kenan zai faru a nahiyar mu.
abin da ta yi harsashe.
To kaga wannan akwai ban tsoro da firgitarwa sosai. To idan muka shigo cikin Najeriya, an samu adadin mutane da suka kamu da wannan cuta tsakanin jiya da yau da yawansu ya kai 307. Kuma wannan adadin an kasa shi a jihohi kamar haka: Legas tana da mutane 188, birnin tarayya na Abuja yana da mutum 44, sai jihar Ogun wadda take da mutane 19, jihar Kaduna 14, Oyo 12, Bayelsa 9, Gombe tana da 5, Kano da Delta suna da uku kowannensu, sai kuma jihohin Imo da Rivers da Niger da Bauchi wanda suke da bibbiyu kowannensu, sai kuma wato jihar Plateau da Kwara inda kowannensu yake da mutum ɗaya ɗaya da suka kamu da wannan cuta kawo yanzu. Wato idan aka haɗe jimlar gabaki ɗaya tun farkon shigo wannan cuta kimanin watanni 3 da suka wuce ya zuwa yanzu, Najeriya ta samu adadin mutane 10,162 waɗanda suka kamu da ita wannan cuta. Sannan adadin waɗanda suka samu waraka daga cutar tun farkon lokacin da ta shigo ya zuwa yanzu, an samu mutum 3,007. Yawwa, sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar ita wannan cuta, adadinsu ya kai 287. Wannan ita ce ƙididdigar da hukumar ta daƙilar da cututtuka ta Najeriya, wato NCDC, ta bayar a jiya.
Da misalin ƙarfe 11 da minti 50 na dare, inda ta yi ma 'yan jaridu bayani dangane da ayyukan hukumar. To sai kuma mu shiga batutuwan da ke yawo a ita Najeriya, inda a jiya ne wato shi kwamitin da shugaban ƙasa ya sa domin ganin an daƙilar da ita wannan cuta ya yi zama na musamman da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a fadar shi ta gwamnati da ke wato Villa, inda suka ba shi rahoto na somataɗi game da ita wannan aiki da suka yi na daƙilar da ita wannan cuta. To a cikin rahoton nasu da suka bashi, sun ba da shawarwari kala-kala daban-daban waɗanda suka shafi abubuwa da misali harkokin makaranta, harkokin wato kasuwanci, harkokin wato wuraren kiwon lafiya da wuraren ibada, duk sun ba da shawarwari da kuma ainihin yadda ya kamata a ci gaba da yaƙi da ita wannan cuta a nan gaba. To daga cikin bayanin da shi shugaban kwamitin, wato Boss Mustapha, sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar, ya yi ma 'yan jarida, ya ce sun ba da dukkan bayanansu, amma dai ba a ba su amincewa ba. Watakila yau ɗin nan Litinin za su samu wannan amincewa, ko kuma har ma sun riga sun samu daga shugaban ƙasa zuwa yanzu, wanda bisa ga wannan ne za su fito su yi ma al'umma bayanin abin da ake ciki. Amma dai babban abin da ya shaguɓo ma 'yan jaridu shine sun ba da shawarar yanzu ko kuma daga yanzu jihohi su ɗauki ragamar gudanar da daƙilar da ita wannan cuta tare da haɗin gwiwa tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Wannan shine babbar shawarar da suka bayar. To ina ganin wannan shawara ba ta rasa nasaba da watakila ƙarancin kuɗi ko kuma wato irin sarƙaƙiyar da ke akwai wajen ɗaukar waɗansu shawarwari da suka shafi al'ummomi, musamman harkokin addini. To ina ganin wannan gwamnatin tarayya tana so ta ɗauke ma kanta wannan nauyin, ta tura shi ga ainihin gwamnonin jihohi domin su kula da su. Saboda bayanin da shi Boss Mustapha ya ce, yanzu ita wannan cutar yanda ake yada ta shine a cikin al'umma.
Ba shigowa ake da
Ba shigowa ake da ita. Ta cikin al'umma ne ake yada ta. Kuma ya ce al'umma jihohi suke da al'umma, saboda haka su ne ya kamata a danka ma ragamar yadda za su ci gaba da daƙilar da ita a al'ummominsu daban-daban. Wala Allah shawarwari ne sun ce a zauna, idan abin da ya shafi harkar addini ne, to gwamnonin su zauna da masu ruwa da tsaki na ita wannan jiha tasu, su tattauna, su ɗauki mataki, su aiwatas, su faɗa ma gwamnatin tarayya ga matakin da suka ɗauka. Alal misali, idan an ce a buɗe kowa a je masallaci a yi jam'i, to sai su zauna da malaman addini a faɗi yadda za a yi.
a faɗi yadda
Idan an ce kasuwanci ne za a yi, sai su zauna da 'yan kasuwa a yi bayanin yadda za a yi. Idan an ce za a buɗe yawo ne tsakanin jiha da jiha, su za su zaunawa su yi wasu fasalin.
Tunda akwai majalisar gwamnoni na
Yawwa, sai a zauna a yi tsari ta yadda kowanne zai kiyaye dokar da za a shata a ciki. To wannan shine batun da
Amma bai yi magana akan kuɗi ba, domin ka san wannan abu ne fa, al'amari ne wanda na kisan kuɗi. Sannan kamar yadda ka ce, kila don rashin kuɗi ne. Har yanzu ba a yi bayani akan wanda mun yi magana a nan ba, cewa Najeriya ta samu kuɗaɗe kaza sanadiyar wannan cuta. Kuma dama wannan kuɗaɗen za a yi amfani da su ne don taimakawa, kamar wanda suka ce sun samu za su ajiye ne don waɗanda za su shigo ƙasan daga wasu ƙasashe. To yanzu in aka ɗebo 'yan Najeriya aka kawo su, kaga tun da sun mai da hakkin wannan abu ga gwamnatocin jihohi, ya kamata a ce jihohin nan an ɗan ƙarfafa su domin su samu sauƙin ɗaukan nauyin waɗanda aka ɗaurawa a kansu. Kuma idan babu maganan nan, ya kamata gwamnatin tarayya ta fito ta yi wa gwamnatocin jiha bayani, ta ce kuma ga tun da in ka tuna Tashin farko da cutar nan ta ɓulla, da aka ga yawan ta a Lagos, biliyan, wato miliyan 10,000 aka ba wa Lagos, jihar Lagos.
15.
15.
15.
To kaga duk tunda duk jihohi yanzu kusan duka jihohin ƙasar nan sun sami wannan cuta, amma ba a sake cewa ga gudunmawa da gwamnatin tarayya ta ba da ba. Ya kamata a taimaka wa jihohin nan domin su ma suna cikin wannan matsala yanzu ta cutar nan ta corona.
To ai kar ka manta, Malam Abubakar, cewa shi shugaban ƙasa ya ma ba da umarnin duk kuɗin da aka samu gudunmuwa a buɗe masu wani account guda biyar.
Asusu kenan.
Asusu guda biyar ya ba da izinin a sa kuɗin. Wanda yake kuma ka san irin account ɗin nan hidda kuɗin yana da wahala, sai an koma wajen shi shugaban ƙasa. To kaga babu damar wani ya yi wani sakewa.
Shi yasa na ce gwamnatin tarayya sai ta yi bayani ga jihohin.
To lalle yana da kyau a yi masu bayani, saboda ko banza yanzu suna fuskantar wannan matsala da ta taso ta cewar wato 'yan majalisar jihohi da na tarayya da kuma wato Ɓangaren shari'a na jihohi da na tarayya duk an ba su cin gashin kansu.
Ɓangaren shari'a.
Gashin Kansu.
Ma'ana za su karɓi kuɗinsu daga kai tsaye Tarayya.
Kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya. Kaga ba ruwansu da gwamnatocin jihohi. Saboda haka an ƙara gurguntar da
Jihohi, gwamnatocin jihohi.
Musamman idan muka yi la'akari da waccan dokar da ta ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Duk da yake dai har yanzu akwai sarƙaƙiya tsakanin gwamnonin da ƙananan hukumomi, don ana bi ta wata hanya ta bayan fage a ɗebi kuɗin na ƙananan hukumomi, wanda kuma ya saba ma doka, amma dai har yanzu gwamnonin suna yi. To in ka duba guda uku ɗin, ƙananan hukumomi, ɓangaren shari'a, ɓangaren 'yan majalisa, da in an ka zabtare kuɗin, to za a bar jihohin
da kusan ba komai.
Zadabi zadabi, ba komai.
Zadabi wata Hausa ce wa
Wato kamar fanko.
Fanko.
Idan sun yi albashi an gama.
Shikenan.
Shikenan.
Irin waɗansu ayyuka ba za su iya yi ba.
Abin ga haka ce babba gijim.
Yawwa, babba gijim. Yawwa, to wannan shine abin da ke faruwa yanzu, kuma shine damuwar gwamnoni.
Hala shi yasa suka ce ba su yadda ba.
Ba su yadda
Ai har yanzu ma sun nuna
Yawa, kaga ai su ma sun nuna ba su yadda ba. To amma kuma
Don har sun yi kwamiti na gwamnoni uku waɗanda za su tahi su
wajen shi babban mai shari'a na ƙasa don a zauna a ga wacce ce mafita.
Ƙwarai, ƙwarai.
To kuma ina ganin cewar akwai waɗansu waɗanda su ma sun shigar da ƙara cewar ba su yadda a taɓa wannan oda da shi shugaban ƙasa ya bada ba, ba su yadda a yi mata kwaskwarima ba, musamman wato masu sa ido wajen kashe kuɗaɗen gwamnati. Saboda ka san abin da wasu suke zargi cewa gwamnonin nan wasunsu suna, me ake cewa, suna sarrafa kuɗin ba inda ya kamata ba. To wannan zarge-zargen ya yi yawa, watakila shi yasa shi shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki na cewar Kowa a bashi nashi kaso, don ɗai na farko su 'yan majalisa a ba su damar tsayawa da kansu, ba sai sun amshi umarni daga gwamna ba.
kowa a bashi nashi kaso.
Sannan wato masu shari'a a ba su dama, ba sai an ba su wani cin hanci don su yi shari'a yadda ba daidai ba Ta wajen son kai.
Na san kai.
To kaga sannan su kuma ƙananan hukumomi a ba su kuɗin su su yi ma jama'a su aiki kai tsaye, ba sai aikin da gwamna ke so a yi ba shi za a yi. To wannan shine dalilin da yasa aka ɗauki wannan mataki.
Haka ne.
Kuma na ga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suna neman shigar da ƙararraki wurare daban-daban ta cewar ba su yadda a taɓa wannan doka da aka yi.
a taɓa wannan Wannan umarnin da
To wannan kaji. To sai kuma wani batun a Najeriya wanda yake da daɗin ji, cewar farashin man fetur ya ɗaga sama. Kuma ya ɗaga sama ne saboda ainihin yarjejeniyar da ƙasashen da ke samar da man fetur suka cimmawa ta cewar a rage haƙo man fetur ɗin, ta yadda buƙatar shi za ta ɗaga sama, sannan ya yi ƙaranci, wanda shi zai sa kuɗin man ya yi sama.
Kuɗin kuma ya Sosai.
To an ce ya yi tashi da bai taɓa yi ba tun shekara ta 1999, saboda ya Tun farkon Yawa.
Tun farkon demokradiyyar Najeriya, dawowan demokradiyyar Najeriya.
To an ce ya ɗaga da kashi 39 bisa ɗari Na farashin man fetur. To kaga wannan labari ne mai daɗin ji ga ƙasashen da suke da arzikin man fetur a duniya. Yawwa, to sai kuma wani batun da ya shafi hukumar daƙilar da ita ciwon ta cutar mashaƙo da gwamnatin jihar Kogi. Ka san an daɗe ana ta kai ruwa rana. To yanzu mutane biyun da ita wannan hukuma ta ce sun kamu da cutar daga jihar ta Kogi.
Bayan an ba su dama sun shiga kogin.
Yawwa, to wannan abin ya zame babbar fitina. Saboda su mutumin da aka ce yana da ita a asibitin Abuja, wato babban asibitin Abuja da ake kira National Hospital. To dama shi mutumin da ɗanɗanai su ne aka ce suna da wannan cutar. To an ce duk da ita hukumar ta NCDC ta ce suna da cutar, ba su kai su wurin isolation ba, wato wurin keɓe, ba su keɓe su ba. To ita gwamnatin ta Kogi ta ce asali ma shi ɗanɗan yaron da aka ce shi ma yana da shi, yana nan yana ta yawacen shi har zuwa Suleja, har zuwa Minna, duk yana yawace yawacen shi abin shi. To mutumin da aka ce yana ɗauke da wannan cutar kuma, in ji shi kwamishinan wato kula da kiwon lafiya na jihar ta Kogi, ya ce mutumin da ke da wannan cuta bai kamata a ce an gan shi yana yawo ko ina ba. Kamata ya yi a ce ita hukumar ta keɓe shi Kamar yadda aka saba.
kamar yadda aka saba.
To wannan ita kuma hukumar ta NCDC ta ce ita ba ta ja in ja da ko kuma sa'in sa da gwamnatin ta Kogi, saboda ita dai duk abubuwan da ta yi, ta yi su bisa ka'ida. Alal misali, ɗauko wato mara lafiya a kai shi wani wuri aiki ne na asibiti. Asibiti ita take ba da referral. In ta ga abin da ya fi ƙarfinta, za ta ce to wannan mara lafiya ba za mu iya kula da shi ba saboda ba mu da ƙwararrun likitoci ko kuma ba mu da isassun kayan aikin da za su kula da wannan ciwo. Don haka mun amince ko kuma mun ba da shawara a ɗauke shi daga nan a kai shi asibiti ta gaba wadda ta fi mu ƙwararrun likitoci da kuma kayan aiki. To wannan shine abin da ita hukuma ta ce. Duk wannan abin da aka yi zargin hukumar da shi, in ji wato gwamnatin ta Kogi, sun ce ba su da hannu a cikin shi. Don haka wannan takaddama ana nan dai ana ta yi, kuma ya kamata a ce fadar shugaban ƙasa ta ɗan sa baki a wannan domin a warware wannan takaddama, amma dai har yanzu bata ce komi ba.
Wato Malam Ibrahim, ina ganin har yanzu hukumar nan ta daƙile cututtuka tana da matsala sosai da musamman gwamnatoci, ba ma gwamnatin Kogi kawai ba. Idan aka ce hakki ne na kaman asibiti ko ma'aikatan asibiti kaza da cewa in wane na da ciwo a yi mashi kaza, ko kuma su za su yi referral. Wannan ba ciwo kaza ba ne wanda ake magana, annoba ce ake magana, wanda ita wannan hukuma ita ke da hakkin yin wa'annan abubuwa, ita ke gwaji. Ko ma yanzu aka ɗauki kafin Zamfara misali ta yi nata wurin gwajin, ai sai an ɗauka daga nan an kai ofishin wannan hukuma da ke Sokoto. Kafin ma na Sokoton sai an ɗauka an kai Abuja tukunna, sannan a dawo da sakamako, sannan a ce wane na ɗauke da cutan ko bai ɗauke da ita. Kaga duk hukumar ce ke yi. Yanzu kuma dan an yi mata wannan magana a Kogi, sai ta zagayo ta ce ba ita ba ce.
To
Kun san kullum ina maida mana hankalinmu kan matan nan ta farko da aka kawo Zamfara. Aka ce ga ta nan za ta buga wa gwamnati waya, ta ce ita ce ta zo da wannan cuta.
Kuma 'yar Zamfara.
Ba a san ta ba, ba a san daga inda ta taso ba, a san ina ma ta sami wa'yancan mutanen da ba Gusan su Zamfaran suke ba. Har aka buga wa gwamnatin waya aka ce ku saurari matan nan za ta bugo muku waya. Kaga duk wa'annan zarge-zarge ne.
An ce ko Cikakka Hausa ba ta da.
To.
Yawa, kar ma ka manta cewa akwai wata da ta zo daga Ingila.
To.
Aka ce mata 'Yar Benue, aka ce mata ai tana da wannan cuta.
'Yar Benue.
Aka aje ta wuri har ta yi satin da ake yi.
Sosai.
Amma ba a ce mata
ga halin da kike ciki ba.
Halin da take ciki, domin ba a sake auna ta ba, ba a yi mata bayanin komi ba, aka batta.
Ta ce paracetamol kawai ta saya don gajiyar tafiya da ta yi daga London zuwa Najeriya.
Yawa, to aka ƙyale ta, Ta tagayyara sosai a wannan wurin.
To, ka gani?
To saboda haka muna fatar ita wannan hukuma za ta ƙara gyara ayyukanta, ta ƙara gyara dangantakarta tsakaninta da sauran hukumomi da gwamnatoci, ta yadda kowa zai amince da ayyukanta, Kuma ya yadda da ayyukanta, sannan ya wato ya ba da haɗin kai da goyon baya. In ba haka ba, za a ci gaba da samun matsaloli tsakanin hukumar da sauran sassa na gwamnati. To sai batu na ƙarshe da nake ɗauke da shi a nan shine ranar Asabar ɗin nan Najeriya ta samu wato adadin mutanen da bata taɓa samu ba a rana, inda ta samu adadin mutane 553 da suka kamu da wannan cutar a cikin awa 24. To kaga kamar wadda muka faɗi ce a nahiyar Afirka, ita ma an samu mutum 6,000 sun kamu a cikin sa'o'i 24.
Wato Najeriya ta ba da gudunmawa ƙwarai wurin cikin wannan dubu shida ɗin.
Sosai. Sosai ta Bada.
Yawa, to kaga ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ba wai a hannunta wato daƙilar da ita cutar ga gwamnatoci ba. Kamata ya yi a ba da shawarwarin hanyoyin da za a bi. Kuma kamar yadda ka ce, su gwamnonin nan ya kamata a ba su wani tallafi kamar yadda aka ba gwamnatin Legas, tunda ban ga dalilin da zai sa a ce kana da ɗiya, kuma ɗiyan nan naka kowane ya kamu da ciwo, sai ka ce a'a, ɗan nan guda
Jihar
shi za ka kula da
shi za ka kula da shi, sauran ba za ka kula da shi ba. Saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya ko kaɗan ne, gwargwadon iya adadin mutanen da jiha take da su, to a ba su taimako gwargwadon haka nan, saboda kowa ya san halin da ake ciki. Kamar yadda muka ce, gwamnonin nan ba su da kuɗi, wato dabaru ne kawai suke Na gudanar da ayyukan mulki a jihohin nasu, saboda ba kuɗi, albashin maya ake yi da kyar da kyar suke yin albashi, ga sauran hidimomi ana yi, ga kiwon lafiya, ga harkar ruwa, ga harkar wuta, ga gyaran tituna, Ga annoba.
Ake yi. Sannan ga annoba.
To da wanne za su ji?
Hanyoyin da ake samun kuɗaɗen shiga da sun tushe.
Yawa, da wanne za su ji? Saboda haka ya kamata shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dube su da idon rahama, ya dubi yiwuwar kakkatsa masu ɗan wani abu, ko da daga cikin irin kuɗaɗen da aka bada ne na tallafi waɗanda ya ce a buɗe asusu biyar, to ko daga cikinsu ne ya kamata a ɗan ɗebo a kawo.
Tunda ba amfani a ba wa'annan kuɗaɗen a account, domin bayan annoban kuma me za a yi da su?
Ai Ai Malam Abubakar, kafin ma mu je can, kamar yadda Malam Ibrahim ya yi magana, dalilin da yasa aka ba jihar Legas tallafi shi zai sa a ba sauran jihohin Najeriya tallafi.
Za a ce an raba wa mutane. Shine kawai. Haka ne.
Yawa.
Kwarai da gaske.
To saboda kaga karka manta waɗancan tallafi na ƙasashen duniya an ce ba a baiwa Najeriya ɗin ba hannu da hannu.
Daman ce aka
An aje ne idan ana buƙatar wani abu a siyo a basu. Yawa, watakila ko ana zargin za a lalata dukiyar ne, ko watakila ana zargin za a kashe su ba hanyar da ta dace ba. Allahu a'lam.
Ka san mun ɗan yi hiran wannan a nan wannan zama, inda har kake cewa kila su suka san inda za a samu magungunan da kuma abu matakan da za a ɗauka, to in an kawo su zai fi sauƙi su su biya masu wayannan.
Yawa, To wannan shine.
To amma wannan maganan wancan kuɗin kenan na hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu mu waɗanda muke magana akai, ai kuɗaɗen nan ne wanda shugaban ƙasa ya ce an sa su a account daban-daban guda biyar a Najeriya. Da kuma gudumawar da ita gwamnatin tarayya take ba jihohi. Bata ba jiha ko ɗaya ba bayan Lagos wanda dai muka sani. To wannan irin gudumawar da aka ba Lagos biliyan
15,000.
Biliyan
Miliyan 15,000.
Yawa, miliyan 15,000. Ba a ba wata jiha ba har yanzu.
Ko kwabo.
Ko da biliyan 1 ne. To a ba su su ma hakan don su san cewa suna cikin jihar nan.
Watakila sai jihar Kano da aka ce an ba tallafin kayan abinci.
Ai, kayan abinci ne.
Kayan abinci kuma duk jihohi an ba da, malam.
To shi ne, amma dai ba kamar irin yadda aka bada ba a jihar Kano.
Duk da haka wannan in ma muka ɗauko wannan, muna da koke a nan Zamfara da yawa. Domin ko wannan irin tallafin da aka bada Zamfara, duk da inda aka ce ita ce ke can ƙasa a talauci a ƙasar nan, ba a kawo mata irin wannan tallafin ba, kuma muna da waɗanda ke da wannan cuta.
Sannan kuma Kano ma ai bisa ga ƙididdigar mutanen da suka rasa rayukansu, wanda kuma ana ta hasashe wani ciwo ne ya kashe su, to su ne suka fi buƙatar kuɗi da jihar Legas.
Ka gani? Ya zo sosai. Sosai.
Kwarai da gaske.
Saboda a yi bincike a gano wani ciwo ne yake kisan mutane a jihar Kano.
Kwarai da gaske.
Amma aka kare ta ba a ba jihar Kano har yanzu ba a ba jihar Kano irin wannan tallafi da aka ba jihar ta abin nan ba.
Har yanzu ɗin
Kwarai da gaske.
To wanda yake wannan gaskiya yana da kyau a yi adalci, a tabbatar da cewar kowanne jiha An ba ta kaso daidai da yawan adadin matsalar ta akan wannan alloba.
Allah ya sauka. To madalla, Malam Ibrahim, ina ganin Malam Ibrahim nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, saboda karamcin lokaci. Masu kallon mu dai duka duka iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Kamar yadda na faɗi, sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin bayanai. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gidan talabijin, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna godiya, da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla Dahiru, masu kallon mu sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kamar yadda na faɗi ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, a gaida gida.
Masu kallon bisalam.
Masu kallon mu, muna amfani da wannan dama domin mu ƙara tunatar da ku cewa akwai muhimmanci sosai na yawan wanke hannu da kuma takaita nisantar da wurin zama da kuma bin shawarwarin hukumomin lafiya dangane da hanyoyin da za a bi domin guje ma kamuwa da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya haɗa ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.